Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, da zafi zafin su. Ah, gashi nan fa new set. Yawwa, kuna ina masu neman gyaran fata? Kuna ina? Hasken fata kike nema? Glowing kike nema? A'a, shining kike so fata ki ta dinga yi? Ba tare kuma da kin yi bleaching ba, wannan set ɗin naki ne. Wannan dai set ɗin da kuke gani duniya ne, in dai wajen gyaran fata ne. Ina masu cewa suna son fatan su ya zama kalan nawa, to ku zo ku yi amfani da set ɗin da nake amfani da shi. Yawwa, gashi na skin lightening and glow. Wannan set ɗin yana sa laushin fata, yana sa glowing, sannan yana sa haske. Ina wa'inda ba sa so su yi haske irin hasken nan sosai, suna son dai fatan su ya zama jikidin madara, to wannan set ɗin naku ne. Haka zalika ina wa'inda suke farare ne amma kuma fatan nasu ya ɗan yi samu matsala, sannan kuma ba sa so su ƙara fari akan farin su, to wannan set ɗin naku ne. Yawwa, farare za su iya amfani da shi domin gyara fatan su ya dawo ainihin kalan farin su. Haka zalika mai buƙatar fata ta ɗan haska za ki iya amfani da shi, sannan ba shi da wani illa, ko da kin daina amfani da shi ba ki da matsala. Saboda kusan kayan Sidrehan Beauty is natural. Ga kuma number wayan mu, don haka ki garzayo domin ki samu naki. Kar ku manta, Saudiya ko Najeriya, a duk inda kuke za ku iya samun kayan mu, za a yi miki delivery har ƙofar gida insha Allah a duk inda kike. Sidrehan Beauty ta ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙawa zuci kashi na 31. Menon ta fara kuka sannan ta ci gaba da jin mota cikin wani irin yanayi na mamaki. Ke ma kenan Liya. Ni me yake zaton zan ji a zuciyata? Yanzu shikenan duka burika na sun bi iska? Amma abin da na kasa ganewa shine, yaya aka yi je aure bayan ke kina nan kina shirya auren ku da shi? Cewa yi iyayensa ne suka aura masa ita, wai baya son ta. And he think I will believe him? Ta ƙara shi tana ɗaga kanta sama, kamar mai neman iskar shaƙa, domin gaba ɗaya a bige take, duk da tana cikin hayyacinta. To ya abin da sauƙi tunda baya son ta, da a ce yana son ta ne zaki ce kin shiga uku. Menon ta kalli Liya, me yake nufi? A ganin ki ni zan auri Ahmad bayan ya auri wata? Idan na tuna cewa yanzu shi na wata ne saɓanin ni, ji nake kamar zuciyata za ta fashe. Ta ƙara shi a fusace. Kuma sai ki naɗe hannu ki koma gefe kina kallon ta bayan ta ƙwace miki saurayinki? Me zan yi Liya? Me ya kamata na yi? Me yake so ne a wannan halin? Ta ƙara shi tana kuka. Zan faɗa miki abin da za mu yi. Bari sai mun je gida kin dawo daidai. Babu wanda ya sake magana a cikinsu har sai da suka isa gidan da suke zaune tare. Asalin gidan na Menon ne. Bayan Liya ta samu saɓani da saurayinta da suke rayuwa tare, sai ta dawo gidan suka ci gaba da zama tare. Pedro. Yaurin ƙofar gidan Malam Yakubu ya ƙwanƙwasa a karo na biyu. Sai a karon kuma ya ji muryarta ta amsa sallamar da bai yi ba. Murmushi ne kubuce masa sannan ya sallamar da aka riga aka amsa. Waye? Ta tambaya yana jin sautin nata a kusa da ƙofar. Badar ne. Ya amsa yana rage sautinsa don ya san tana kusa. Yana nan tsaye ji takunta da sauri kamar mai gudu, amma bata fito ba. Alamun ciki ta koma. Can kuma sai ga ta fito sanye da hijabi. Malam ɗin baya nan. Ya ƙare mata kallo sama da ƙasa sannan ya ce, "Na sani, dama ba wurinsa na zo ba, wurin ki na zo ɗaukar karatu." Ta ɗan juya kanta kaɗan, "Oh, ashe haka ne fa. To a ina za mu yi karatun? Mu shiga ciki?" A'a, dai sauran katse masa hanzari. A nan? Ya nuna ƙofar gidan. Eh, wataƙila. Ba na son zama a nan saboda mutanen garin ku tsoro na suke yi. Ita sai riƙe ba ta yi dariya ba, sai ta ce, "To mu je, akwai wani wuri na musamman da za mu je. Wurin zai yi daɗi da yin karatu." Ina ne? Kamar yadda suka fara tafiyar, sai da ta nisa kafin ta dakata ta jira shi. Kai sauri, kansa ya daga ya kalle ta yana haki. Domin ita ta yi sama yayin da suke hawa kan wani dogon tsauni. Gaba ɗaya ya biya gaji, ko dan bai saba ba? Da kiri iya isa inda take, daga nan kuma suna gangarawa suka dakata a bakin wani kogi da yake da tabbacin ya samo asali ne daga ruwan dutsen da yake zuba a can gaba.
Wanda suka ziyarta shi da Mudi kwanaki. To ya kaga wurin? Bin wurin ya da kallo, kuma ba laifi, wurin ba hayaniya bayan sautin wucewar ruwan. Sai kuma na ganyen bishiyun da ke kaɗawa kaɗan kaɗan. Ya yi kyau sosai. Mu je mu zauna a can. Ta nufi wani gingimamin bishiya da aka sare aka ajiye a gurin, suka zauna tare a kai bayan sun ba wa juna doguwar tazara. Ita ma sai da ta taɓa yanayin karatun nasa kafin ta yanke shawarar ta inda ya kamata a ce ta so mu koya masa. Domin a ɓangaren sauran littattafan addini bata ji inda ya iya koda guda ɗaya ba. Bai san komai ba, bai iya komai ba bayan karatun sallah. A cikin Alƙur'ani ma surori uku kacal ya iya bayan Fatiha. Haka kawai sai ta ji tausayinsa, domin rayuwa cikin jahilci da duhun kai abin tausayi ce ga wanda yake yin ta. Ta inda ya burge ta kuma bai saka girman kai ba, ya tsaya kuma ya nemi a koya masa. Don haka sai inda manta ya ƙare wurin koyar da shi. Sun jima a wurin tana ɗora masa karatu sai da ta tabbatar ya gane. Sannan suka tashi da nufin zuwa gobe zai ba da hadda kafin a ɗora masa. Suna taɓa hanyar komawa yi mata wata tambaya da ba ta jin wani mahaluki ya taɓa yi mata ita. Yanzu da malam baya nan, ke kaɗai zaki kwana a gidan? Sai da ta dakata da tafiyar da take ta kalle shi. A duniya idan akwai wanda ya taɓa damuwa da kaɗaicin da take ciki, to bai wuce ƙawayen ta biyu ba. Su ma kuma ba su taɓa mata tambaya irin wannan ba. Shi ne mutum na farko bayan so ya ba da Lawisa wanda ya damu da halin kaɗaicin da take rayuwa a ciki. Ki haƙuri idan tambaya ta ta ɓata miki rai. Ya faɗi gani yanayinta ya sauya, sai ta girgiza masa kai alamun ba komai, sannan ta ci gaba da tafiya. Tun tasowa ta ni kaɗai ce, ni kaɗai na saba rayuwa. Shi ya saka na fi son rayuwar makaranta sama da ta gida. Malam ya faɗa min ciwon mahaifiyarki ta rasu tun kina ƙarama. Bayan nan kuma bai sake aure ba. Dole ki taso cikin kaɗaici. Ba ta ce komai ba sai ƙoƙarin danne damuwar ta take, kuma ya fuskanci hakan. Don haka ya yanke shawarar raba ciwon zuciyarsa da ita. Ya gutsara mata kaɗan daga cikin labarinsa, wataƙila idan ta fuskanci gara halin da take ciki da wanda ya taso a ciki, za ta ji sauƙin ta da damuwar. Mahaifiyata mabiya addinin Kiristanci ce, mahaifina shine Musulmi. Mu bi iyayena suka haifa. Ni sai kuma ‘yar uwata Sofiya. Tun ina ƙarami na rabon da na samu kulawa da kuma soyayyar uwa. Saboda na zaɓi bin hanyar da ba ita take so ba. Nakan ji kishi idan na ga yadda take nuna soyayya ta ƙarar ga ‘yar uwata. Bayan ni kuma tsana take nuna min. Mahaifina ne kaɗai ke nuna min soyayya, sai dai shi kuma sau biyu kawai nake ganin sa a sati. Ko da yaushe baya gida, hakan ya saka na taso cikin kaɗaici. Shekaru na ba su da yawa lokacin da ya mutu. Wani abu da ya ƙara saka rayuwata a cikin kaɗaici kenan. Domin a lokacin ne mahaifiyata ta samu damar nuna min ƙyama ƙarara a fili. Bayan mutuwarsa da wasu shekaru, ‘yar uwata da kakar mahaifiyata suka rasu sakamakon girgizar ƙasa da ta afku a garinmu. Dalilin wannan girgizar ƙasar, mahaifiyata ta samu naƙasu ta ɓangaren tafiya, domin ta rasa ƙafafunta da hannunta guda ɗaya. A lokacin ne ta yi nadama abin da ta yi min, kuma ta nemi yafiyata. Ba ta daɗe a cikin wannan halin ba ita ma ta rasu. Na zama cikakken maraya, ba ni da uwa, ba ni da uba, babu ‘yar uwa. Babu kowa a tare da ni. Sai dai kuma Allah baya barin bawansa haka nan. A lokacin da ya sake bani wani sabon fata, wanda na kasance da shi na tsawon shekarun rayuwata, sai dai shi ma na rasa shi watannin da suka wuce. Don haka ki gane cewa komai na duniya ba shi da tabbas. Duk wani abin da ka samu tabbas zai ƙare. Idan bai ƙare ba, wata rana za ka rasa shi. Ba ke kaɗai ke cikin kaɗaici ba. Akwai waɗanda suka fi ki shiga cikin kaɗaici kamar dai ni. Tun da ya fara magana take kallon sa har ya dire, domin bata san ya iya dogon magana irin wannan ba. Kuma bata san cewa akwai raunuka masu zurfi irin wannan a cikin rayuwarsa ba. Na san a halin yanzu ai baka cikin kaɗaici. Ke da kake da mata da kuma yara biyar? Yar gajeriyar dariya yi jin abin da ta faɗa. Matata? Manta da mutum matata. Akwai wata tambaya da nake son na miki. Ta kalle shi da alamun tana jinsa, domin da gaske ta ji raguwar halin damuwar da take ciki. Waye Guru? Kafarta ta ɗaga domin taka wani dutse ce ta zame, hakan ya saka ta kusa faɗuwa ƙasa. Cikin zafin nama Badar ya sa hannu ya riƙo nata. Sannan ya dawo da ita yana kallon ta. Aminatu da ta zabura matuƙa ta duba ƙasa, sannan ta sake kallon sa gaban da yana faɗuwa. Kina lafiya? Ta yi saurin yaɗa kanta tana ƙoƙarin ƙwace hannunta da ya riƙe. Sai a lokacin shi ma ya ankara da hannunta da ke riƙe a cikin nasa. Da sauri ya janye hannunsa yana kallon ta. Ya haɗiye yawu ya fi sau uku. Saƙe-saƙe take kan abubuwa marasa daɗi game da tambayar da ya mata. Ai, ai na kasan Guru. Yadda ta fita daburce daga jin an ambaci Guru ɗin, ya gane akwai wani abu a ƙasa. Jiya wasu mutum uku suka farmake ni har cikin gidan da nake zaune. Ba su yi nasara a kaina ba, domin na lura su ƙananan marasa kunya ne. Ɗaya daga cikinsu da na riƙe ne ya sanar da ni cewa su yaran wani ne mai suna Guru, kuma shi ne ya turo su suka zo su kashe ni, saboda ana gani na da ke, kuma ke budurwarsa ce. Ta girgiza kanta tana duba jikinsa. Sun yi maka wata illa ne? Akwai abin da suka maka? Ta tambaya a jere. Kwantar da hankalinki, babu abin da suka min. Idan ta rufe tana sauke ajiyar zuciya. Guru ya fara wuce gona da iri.
Waye shi? Ta buɗe idonta ta kalle shi. Me za ta faɗa masa game da Guru? Me za ta ce ya zama sila haɗuwarta da shi? Tukunna ma, ta yaya iya tsallake sharrin Guru a kansa? Ya aka yi tsira a hannun hatsabiban yaransa? A zahiri dai san ba shi da kamar mutumin banza, ko mai taurin kai, ko kuma mutum fusatacce. Amma bata san abin da yake zuciyarsa ba. A ganin ta babu mai iya ja da Guru idan har bai mallaki waɗannan halayen guda huɗu ba. Na farko juriya, taurin kai, zafin rai da kuma dagiya. Shin Badar ya kama da waɗanda suke da waɗannan halayen? Har ta kai ga ya iya ja da Guru? Idan ta faɗa masa waye Guru, me zai yi a kai? Guru. Tas kake ji yayin da ya wanke fuskar ɗaya daga cikin yaran nasa da mari. Ja da baya yana da fara kuncinsa, a lokaci guda kuma yana ba da haƙuri. Sa karkaru lusarai marasa amfani. Wannan ɗan ƙaramin alhakin ne zai gagare ku? Ba haka abin yake ba oga, bindiga fa ya nuna mana. Kai da ganinsa ka san ba kanmu ba ne. Wani marin ya kifa wanda ya yi maganar sannan ya sake kallon su. Ko garin nan ne zai tashi ban yadda ku yi rashin nasara a wannan karan ba. Ku tabbata kun lahanta shi, ko da ba ku kashe shi har lahira ba. Ba na son kuskure. Na faɗa na nanata muku, ba na son wani kuskure. An gama oga, suka haɗa baki wurin furta hakan. Zara. Kwana baƙon gari baƙuwar ƙasar Faransa ya sa ta gane cewa rayuwarta ta sauya a yanzu. Da kyar ta samu barci daren jiya saboda akwai azababben sanyi a garin. Sanyi ne irin wanda bata saba da shi ba. Duk kaurin bargon da ke kan gadon bai rage mata komai daga jin sanyin ba. Kuma dama can ita jikinta ba son sanyi yake ba. Saɓanin a garinsu da kiraye-kirayen sallah asuba ke farkar da ita, a wannan garin ko kiran sallah a masallaci ɗaya bata ji ba. Ita tana kokonto ma anya akwai masallaci ko guda ɗaya ne a unguwar? Sabo ne ya sa da kanta ta farka a lokacin, gabatar da sallah ta yi a cikin ɗakin ba tare da ta fita ko ina ba. A ɗakin ta zauna har rana ta fito, sai wajejen ƙarfe 8 sannan ta yanke shawarar fita. Bayan ta yi wanka ta sauya tufafi, ta saka hijabi ta fita. Kamar ba a gidan ta kwana ba, dan tana fita ta yi ta bin gidan da kallo. A zuciyarta take tambayar ko ina mai gidan yake? Bata gama tambayar kanta ba, ta hange shi zaune a dining area a cikin falo. Da alama karin kumallo yake. Dan ga mai aikin sa nan Sara tsaye a gefe, kamar mai jiran umarnin abin da za ta yi. Wata tab ce riƙe a hannunsa, ba ta ce ga abin da yake dubawa ba. Yana kallon tab ɗin yana kai abinci bakinsa. Da farko ta yanke cewa ba za ta je wurin ba, daga baya kuma sai ta fasa. Ko ba kuma ai sai ta gaishe shi. Barka da safiya. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai ba tare da ya amsa ba. Sai da ta gaji da tsayuwa a gurin, sannan ta juya don kanta da nufin komawa inda ta fito. Bayan ta amsa gaisuwar da Sara ke mata. Ba kya jin yunwa ne? Ta tsinkayo muryarsa. Da sauri ta juya ta kalle shi tana girgiza kai. Idan ba kya ji za ki iya tafiya, ba sai kin ci komai ba. A'a, ni ai jiya ma da yunwa na kwana. Yadda ta yi magana a sigar tausayawa ya saka ya kasa jurewa sai da ya kalle ta. Da kanta ta karasa ta zauna, Sara ta yi serving ɗinta. Sara, ina sauran ma'aikatan? Yi mata tambayar lokacin da yake ajiye tab ɗin hannunsa. Ta amsa masa da kowa yana bakin aikinsa. Je ki kira su. Ta amsa sannan ta fita domin cika umarni. Bata jima da fita ba, ta dawo tare da duka sauran masu aiki a gidan. Suka yi layi domin nuna biyayyarsu ga wanda suke wa aiki. Daga jiya zuwa yau, na san kowanne a cikinku zai yi mamakin ganin wannan. Ya nuna Zara da ke cin abinci a hankali, domin bata san akan me suke magana ba. Saboda France yake musu. Amma jikinta na bata kamar akan ta yake maganar, musamman ma da ta ga ya nuna ta. Ita ɗin matata ce wanda aka aura min a garinmu. Ina son zamanta a gidan nan ya kasance sirri zuwa na wani lokaci. Idan an ji magana cewa wakili ya auren sirri a wani waje, ya ɗan yi fasali yana bin fuskokinsu da kallo ɗaya bayan ɗaya. Kowannen ku zai yi ta aikinsa, don ba wanda zan bari a cikinku. Kuma zan tabbata da ba ku sake samun wani aikin ba. Ku rufe bakunan ku zai fi muku zaman lafiya. Sannan hakan ba shi ke nufin kada kuma ta biyayya ba, kuma da duk abin da take so, kuma a lokacin da take so, kuma ta biyayya kamar yadda kuke min. Abu ɗaya ne ba na so, shine maganar kasancewar ta mata ta ya fita duniya. Har ta kai ga kowa ya sani, kun fahimce ni? Suka haɗa baki suka amsa, da hannu musu alamar su tafi. Kowa ya watse. Sai Sara da bata isa ta bar gurin ba, matsawar ba su kammala cin abinci ba. Har suka bace Zara sata kallonsa kawai take yi. A ran da take saka shi kan kowa mafi ƙyale ba, kowa tsoronsa yake. Har ma'aikatan nasa, ta taɓe baki tana juya fork a cikin plate. Doorbell ɗin da ke falo ce ta soma ƙara. Sara ta nufi ƙofar dan ganin wanda ya zo. Kasancewar ta inda suke ba za su iya ganin wanda ya shigo ba, ya sa sautin tayin akwati ne ya fara ziyartar su. Kafin Menon ta bayyana a gare su, Sara da ke jin jakarta ta biyo ta a baya. Barka da safiya masoyi, ta furta fuska ta ɗauke da murmushi. Ganin ta a lokaci irin wannan ya saka ya miƙe tsaye yana kallon ta. Bubu? Baby. Ta furta fuska ta ɗauke da murmushi. Bubu, me ya kawo ki a lokaci irin wannan? Menon ta kalli Zara da ta miƙe tana kallon ta, sai kuma ta kalle shi.
Wace irin tambaya ce wannan, Bubu? Na zo ne saboda na yi kewarka. Wannan kuma fa? Ya nuna jakarta da ke tare da Sara. Liya ce ta yi tafiya, za ta yi kwana 2 a can. Ka san ni kuma bana iya kwana ni kaɗai. Shi ya saka zan zauna a nan na wasu kwanaki. Shi kansa sai da ya ji abin wani bambara kwai, saboda ba su saba abu irin haka da ita ba. Ko a baya ta so su yi rayuwa a gida ɗaya tare, amma ya ƙi. Da ya juya ya kalli Zara da ke kallon su baki sake, kuma sai wani tunani ya zo ransa. Kenan kin daina fushi da ni? Da sauri ta gyaɗa kai tana kama hannunsa. Yaya zan yi to? Na haƙura ai. Shikenan Bubu. Za ki zauna a nan har zuwa lokacin da Liya za ta dawo. Wata ƙwalla da Zara bata san na tsawon wani lokaci take riƙe da ita bace ta sauko daga idanta. Da sauri ta kawar da kanta gefe lokacin da suka haɗa ido da Ahmad da ke riƙe da Menon. A gaban ta ya ja ta suka bar dining area ɗin riƙe da Menon ɗin. Sara ta bi su da akwatin kayanta. Saurin dafa kujerar da ta tashi daga kai ta yi, domin ji ta yi kamar za ta faɗa ƙasa saboda wani irin jiri da yake shirin ɗibanta. Tsaya, me yake damunta? Me yasa ranta yi babu daɗi? Me yake damunta? Kishinsa take komi? Hamna. Kamar mara gaskiya haka ta nufi ƙofar ɗakin Sa'ad da sanda. A bakin ƙofa ta tsaya sannan ta leƙa. Ganin sa zaune akan kujera yana aikin zane a laptop ɗinsa. Ya ba ta ƙwarin gwiwa yi masa sallama kafin ta shiga. Ta lura da ya dakata da aikin da yake sakamakon jin sallamarta kafin ya ci gaba. Ƙarasawa ciki ta yi, ta tsaya a bayansa tana kame kame. Don gaba ɗaya na ranar ƙin kula ta yi. Har ya dawo daga wurin aiki bai ce mata komai ba, kuma bai fasa girka mata abin da za ta ci ba. Dada, ta faɗi a hankali tana leƙen fuskarsa. Bai amsa ba kuma bai juya ba. Dada, ta faɗi cikin wani amo mara tashi, wanda yake ƙoƙarin karya masa zuciya tuntuni, tun kafin ya gama ganar da ita kuskurenta. Ba su saba zama irin haka ba, shi ya saka tuni kogin hawaye ya balle mata. Ta ja zuciya tana sake kiran sunansa. Dada Sa'ad. Hannunsa ya dunƙule sannan ya buga akan desk ɗin. Ƙarar da desk ɗin ya ba da ya razana ta, da sai da jikinta ya kirma. Nan da nan ta fashe da kuka tana sauke kanta ƙasa. Ka yi haƙuri Dada, na san laifina ne, ko ba zan sake ba. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Har ƙasa ta durƙusa tana roƙon ya yafe mata. Duk ɓacin ransa sai da ta karya masa zuciya. Inda take roƙonsa ya saka ya ji ba zai kasa yafe mata ba, tunda bata sani ba. Amma da bai mata hakan ba, zai buɗe mata ƙofar ci gaba da yin abubuwa makamantan haka. Juyowa ya tare da kujerar da yake zaune a kai, ya kalle ta. Sai kuma ya miƙa hannayensa biyu ya ɗago da ita. Ya ja hannunta zuwa gabansa, sannan ya zauna da ita akan cinyarsa guda. Ya saka hannunsa ya shiga share mata hawayen da yake mata zuba kamar an kunna famfo. Na ji na haƙura. Yanzu ina so ki min alƙawari. Ta kalle shi tana jan zuciya tare da taune leɓenta na ƙasa. Kamar yadda ya saba, ya saka babban ɗan yatsansa akan haɓarta. Sannan janyo leɓen da ke cikin bakinta a hankali, sannan ya kalli idonta. Kullum sai na hana ki amma ba kya dainawa. Ya furta ba tare da ya janye yatsansa daga kan leɓenta ba. Zan daina. Ta yi magana har yanzu yatsanta na akan leɓenta. Good girl. Ki mun wani alƙawari guda ɗaya. Cewa ba za ki sake karɓa wani abu daga wurin kowa ba. Kuma za ki daina kula kowane namiji, matsawar ba abu mai muhimmanci za ku tattauna ba. Ki mun alƙawari za ki kula min da kanki. Za ki riƙe min amanar kanki. Ido cike ta fita hawaye ta gyaɗa kai. Na yi alƙawari, ta amsa a sanyaye, don irin kallon da yake aika mata gaba ɗaya shi yake kashe mata jiki. Sai kifta idonta take yi a hankali a hankali, ga ɗumin hannunsa da take ji kan leɓenta da har yanzu bai janye ba. Shi kuma wani abu ne ya riƙe yatsan nasa a wurin. Taushi da kuma ɗumin da yake jan leɓen nata da shi shine ya hana shi janye yatsansa. Kamar wanda yake son yin wani abu bayan wannan. Wani abu ne can a ƙasan zuciyarsa yake ba shi shawara ya sumbace ta don ya kwantar mata da hankali ta daina hawayen da take. Daidai nan kuma wani abin na kwaɓarsa kan kada ya wuce iyakarsa. Amma me ya aibin hakan? A halin yanzu ita matarsa ce. Sai dai nan da wani lokaci zai iya rabuwa da ita. Ya ture komai daga cikin kansa ya ci gaba da kallonta yayin da take sauke ajiyar zuciya a jere a jere. Ya kasa rabe ɗayan biyu, wani sashi na zuciyarsa na son ingiza shi ya aikata, wani sashen kuma na hana sa kan kada ya aikata. Ɗaya ɓangaren zuciyar tasa ya galaba, a hankali ya sunkuyar da kansa saitin fuskarta, sannan ya janye yatsansa akan leɓenta a hankali. Sannan ya maye wurinsa da nasa leɓɓan. Wani abu kamar tartsatsin wutar lantarki ya haska a tsakanin leɓɓansu biyu. Duk wayewarsa a duniya, duk son 'yan matansa, duk yawan kule-kulen 'yan matan da babu kalar wanda bai yi ba. Ko a fuska bai taɓa sumbata wata ba sai akan Hamna. Amina. Na fahimta. Faɗin Badar, yayin da take koyar da shi darasinsu na gaba. Bayan ya ba da hadda wanda aka koyar da shi a zamansu da ya gabata. Domin kammala karatunmu na yau. Ta faɗi tana duban tattoo ɗin da yake wuyansa. Domin bata taɓa kula da shi ba sai yau. Har gara ma wanda yake hannayensa da waɗannan ba ɓoyayyu ba ne. Sai gobe kenan? Ya tambaya yana rufe littafin da ke hannunsa. Ta gyaɗa masa kai. Shi ya fara miƙewa tsaye yana kallonta, ita ma ta miƙe tana dubansa. Mu je na raka ki gida.
Ta gyaɗa kai tana murmushi, ta shige gaba ya bi ta a baya. Suka jera suna hira kamar ko da wani lokaci. Hirar tasu ba ta wuce tambaya da amsa, ko ita ta tambaye shi ko shi ya tambaye ta. Yawwa, na kusa mantawa. Baki bani amsa game da tambayar da ne miki akan Guru ba. Ta dakata sannan ta dube shi. Me yasa kake son sanin wani abu game da shi? Idan akan abin da ya maka ne, zan je na same shi na masa kashedi. Na maka alƙawarin ba zai sake taɓa ka ba. Ya girgiza kansa. Ba haka ba ne. Ina so na san alaƙar ki da shi. Shin da gaske ke masoyiyarsa ce? Ta ɗauke kai tana furzar da huce. Ba haka abin yake ba. Shi ne wanda yake nuna soyayyarsa a gare ni. Kasancewarsa gurɓataccen mutum ya saka ni ki amincewa da shi. Bugu da ƙari shi ne wanda ya zama silar mutuwar innata da kuma rasa hannun abuwa. Wannan dalilin kaɗai ya isa ya saka na tsane shi. Idan sai ya kankance, a sarance kuma ya sauke ajiyar zuciya. Abu ɗaya yake son ji, ta kore alaƙa tsakaninta da Guru ɗin, ta kuma ce babu. Don haka yanzu zai iya ɗaukan mataki kenan. Ki je gida, na san yanzu haka malam yana hanyar dawowa. Ya faɗi yana nuna mata hanya, ta gyaɗa kai. Sai gobe? Eh, sai gobe, ki kula. Ta amsa da to, sannan ta nufi hanyar ta. Ina nan tsaye akan tsibirin nan har sai da ya ga shigar ta gida, sannan ya nufi tasa hanyar. Yana tafiya yana lissafa abubuwan da ya kamata a ce yayi akan wannan ɗan ƙaramin alhakin Guru. Da haka har ya kusa isa gidansa. Kafin ya ƙarasa gidan, ya haɗu da gamansa. Zara. Jiki ya zanye kamar wadda aka yi wa duka, haka ta nufi sama. Riƙe da kwaf ɗin ruwan ɗumin da ta sako ƙasa domin sa. Ta rasa abin da yake damunta, domin tun safe ta rasa nutsuwarta. Har zuwa yanzu da ƙarfe 12 na dare ta wuce. Gashi dai tana jin bacci, don idanuwan da kuma hammar da take yi akai-akai sun fallasa haka. Sai dai idan ta kwanta sai bacci ya ce ba haka suka yi da shi ba. Juyi dai ta yi akan gadon. Ga sanyi ga kuma wani abu da ya danne mata ƙirji, ta rasa me shi a duniya. Taris ta ja ta tsaya sanda ta buɗe ƙofar da za ta sada ta da falo na biyu. Ganin Menon ta fito daga ɗakin da suka sauka, wanda yake kusa da na Hamad. Shigar da ke jikinta ta fara bi da kallo, don wata night gown ce sanye a jikinta. Kuma ba ko ina ta nufa ba sai ɗakin Hamad. Kirjinta ya buga da ƙarfi, wata zuciya ta ce ki dakatar da ita, wata kuma ta ce kina da hurumin yin hakan ne? Ƙwarai tana da shi a matsayinta na matarsa ta sunna. Tana da duk wata dama ta hana duk matar da ba halalin mijinta ba raɓasa a irin wannan lokacin, kuma a cikin shiga irin wannan. Kafa ta ɗaga domin kaiwa wurin, sa'ilin da Menon ta lura da ita. Wani matsiyacin kallo ta watsa mata haɗi da kallon kyama. Sannan ta buɗe ƙofar ɗakin ta shiga, ta bar ta nan tsaye riƙe da kwaf a hannu. Tsabar fargaba wani abu, kwaf ɗin da ke hannunta ya sabuce ya faɗi, bata sani ba. Har wani jire-jire take ji, sai ta rasa abin da yake mata daɗi. Da kyar ta ƙarasa ɗakinta, ta buɗe ƙofa ta shiga ta zauna akan gado. Sai a lokacin wasu hawaye masu ɗumi suka fara sauka daga idanta. Me yasa rayuwa ta mata rashin adalci ta hanyar zaɓa mata miji kamar wannan? Me yasa rayuwa ta danƙa ta a hannun wanda za ta sha wahala? Me yasa ma take kunci da abin da ya shafi rayuwarsa? Me yasa? Idan ta yi bacci a ranar to ɓarawo ne ya sace ta, ba wai cikin hayyacinta ba. Kuka ko ta yi mai isarta, irin wanda bata yi irinsa ko a dutsa ba. Hamad. Yana cikin waya da Henry Bibi, ya ji an buɗe ƙofar ɗakinsa. Juyawa da zai ga Menon ta shigo, saurin katse kiran yayi sannan ya ɗauke kai. Dan tun da ya mata kallo ɗaya bai sake ba. Me yake a ɗaki ne a lokaci irin wannan, Menon? A shagwaɓe ta ƙarasa kusa da shi ta riƙo hannunsa. Wannan ita ce kalma ta farko da ya kamata ce ka tarbe ni da ita a lokaci irin wannan na musamman da nake so ni da kai mu zama abu ɗaya. Bai san sanda ya zare hannunsa da ta riƙe a cikin nata ba, saboda yadda maganar ta zo masa a bazata. Ni da ke, Menon? I have mentioned before that this won't happen until after we are married. Ta ɓata rai tana shigewa jikinsa. Kai ta bubu, a gani na ta hakan ne kaɗai za mu iya sawa wannan matar taka ta rabu da kai ba tare da rai ya zo yana ɓaci ba. Ya kalle ta da mamaki, saboda Zara ne? Ta gyaɗa kai, ta ga sanda na shiru. Ta yi fasali, sannan ta yi ƙasa da murya tare da faɗin. Yanzu haka ina da tabbacin ta laɓe a ƙofar ɗakin nan domin jin abin da zai wakana. Dan Allah ka bani haɗin kai mu kore ta daga rayuwarka domin mu samu damar kasancewa tare. Ya kalle ta, sai kuma tana da girman zunubin da take son saka shi ya aikata, domin ko kaɗan shi ba shi da ra'ayi akan haka. Na roƙe ka, bubu. Ya kalle ta, sai kuma ya kama hannunta ya ja ta zuwa ƙofar ɗakin. Ya buɗe ƙofar. Duk da tana turjewa bai kasa tura ta waje ba. Ya leƙa falon ya ga ba kowa. Ya kallo ƙofar ɗakin Zara, ya ga a rufe take, amma bata kwanta ba saboda hasken ɗakin a kunne yake. Sannan ya kalli Menon. Akwai hanyoyi da dama da za mu bi ta nemi saki a wurina. Ba sai mun bi ta wannan ƙazamar hanyar ba. Ki je ki kwanta, sai da safe. Yana kaiwa nan ya rufe ƙofa a fuskarta. Tsabar takaici ji ta kamar ta buga ƙofar ta roƙe shi kan ya buɗe ta kwana a ciki. Amma da tana da matarsa za ta iya juyowa, sai ta fasa. Ta koma ɗakin da ta kwanta da lissafin cewa shirinta na farko ya rushe. Washe gari. Tun da ya zauna a dining area yake tsammanin fitowarta.
Da ya ji motsi sai ya leƙa sama ya gani ko ita ce. Hakika yana son rabuwa da ita domin baya son ta, ba kalan macen da yake so ba ce. Amma ko zai rabu da ita, gara su rabuwa arziki. Ba ta tsiya ba, wanda za ta kullace shi a zuciyarta da bakin zato. Sara, Zara ta sauko? Ya kasa jurewa sai da ya tambayi Sara da ke tsaye a gefe, tana jiran umarni kamar kullum. A'a sa, tun jiya da daddare da ta sako, ta sa na tafasa mata ruwan zafi, ba ta sako ba. Sara ba ta rufe bakinta ba, suka fara jiyo takun Zara daga kan stairs. Zai iya rantsewa kan ya riga Sara kallon wurin, kuma shine na farko da ya fara tozali da ita. Wata sirintacciyar ajiyar zuciya yi yana sa ta kallanta. Domin idanuwanta da suka kumbura su za su fara jan hankalin mutum zuwa ga kallon yanayin da take ciki. Me yasa idanuwanta suka kumbura? Kuka tai saboda tana zargin wani abu ya faru tsakaninsa da Menon? Ko kuwa bacci ta kasa saboda bakin cikin abin da take tunanin ya faru? Yanzu ta ina zai fara gaya mata cewa ba laifinsa ba ne? Ta ina zai fara mata bayanin babu wani abin da ya faru a daren jiya? Ta ina zai soma? Ta ina zai fara? Me ya kamata ya ce? Alhamdulillah. To, yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 32. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Wata yamar marubuciyar da a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku kullum, kuma mai sani limamin Fakari.